Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani binciken BBC ya gano cewa sojojin Myanmar na tilasta wa ɗaruruwan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya shiga aikin soji daga sansanin 'yan gudun hijira. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa hare-hare kan tashar samar da wutar lantarki ta Ukraine ka iya haifar da gagarumin hatsari. A Najeriya, cece kuce ya kaure tsakanin gwamnatin jihar Kano da Ganduje.
Muna kira ga hukumar EFCC da ta fito da ainihin binciken da ta yi akan wannan bidiyo na dala.
Wannan gwamnatin da suke mulki yanzu ba abin a zuwa gani da ce a jihar Kano.
To muna tafe da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin ƙasar na maye gurbin magadan gari da sojoji.
Kenan ya kamata a ce wanda ya san aikin ƙasa, wanda ya administration shine aka kawo aka aza. Saboda mi? Saboda waɗannan in suka tai da kyau komai ya tai daidai, in suka lalace kuma abubuwa da yawa za su lalace.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara karanto maku labaran duniya. BBC ta gano cewa sojojin Myanmar suna tilasta wa ɗaruruwan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya shiga aikin soji daga sansanin 'yan gudun hijira. Gwamnatin sojin da ta yi juyin mulki shekara 3 da ta wuce ta hana 'yan Rohingya zama 'yan ƙasa, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana abin da ake masu da neman share su daga duniya. Sai dai alamu sun nuna gwamnatin na neman taimakon su wajen taya ta yaƙi da 'yan hamayya yayin da take fuskantar matsi daga ƙungiyoyi da 'yan tawaye na ƙabilu masu ɗauke da makamai. Shugaban hukumar kula da nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa harin jirage marasa matuƙa na ranar Lahadi kan tashar samar da wutar lantarki ta Zaporozhye da ke Ukraine ka iya haifar da gagarumin hatsarin nukiliya. Rafael Grossi ya ce an kai hare-hare a yankin da Rasha ta mamayen sau uku. Mr. Grossi ya yi Allah wadai da harin da ya kira na rashin imani, wanda ya ce shine mafi girma da aka kai kan tashar.
Both Russia and Ukraine have regularly accused each other of shelling.
Wakiliyar BBC kenan take ce a koda yaushe Rasha da Ukraine na zargin juna wajen kai hare-hare kan tashar samar da wutar lantarkin. Falasɗinawa sun fara komawa gidajensu da yaƙi ya rugurguza a birnin Khan Yunus da ke gabashin Gaza bayan da dakarun Isra'ila suka janye daga yankin. Farmakin da sojojin Isra'ila suka kai ta ƙasa ya dagargaza gine-ginen yankin. Ministan tsaron Isra'ila ya ce sojojin sun bar yankin ne domin sake ɗauro sabuwar ɗamarar yaƙar Hamas a Khan Yunus da kuma Rafa, inda Falasɗinawa sama da miliyan ke gudun hijira. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a arewacin Mozambique sun ce sama da mutane 90 ne suka rasu sakamakon hatsarin jirgin ruwa. Hukumomin lardin Nampula sun ce jirgin na ɗauke ne da kusan fasinjoji 130, ciki har da ƙananan yara. Masu ceto sun yi nasarar ceto mutum biyar. Yawanci mutanen sun yi gudun hijira ne zuwa wani tsibiri saboda tsoron cutar kwalara da ke yawan kashe mutane a ƙasar. Babban alkalin kotun kolin Brazil ya umarci a gudanar da bincike kan Elon Musk, inda ya zargi attajirin da kawo tarnaƙi ga ɓangaren shari'a. Hakan na zuwa ne bayan da Mr. Musk ya ƙi bin umarnin kotun kan shafinsa na X. Kotun ta umarci kamfanin da ya rufe wasu shafuka.
We still don't know which accounts exactly will be blocked or have been ordered.
Wakilin BBC ya ce har yanzu ba mu san shafukan da kotun ta ba da umarnin a rufe ba, sai dai mun san cewa shafukan yawancinsu mallakin magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Marayu kan shiga cikin ƙuncin rayuwa bayan an mutu an bar su, musamman ma iyaye mata.
Saboda na fuskanci mana kamar ta fara biye-biyen maza, kamar maza take bi, sai ta fita tukunna ta ce ta bi maza. Kafin nan za ta dawo a samu ci abinci a gida. Sai nake muka zauna da ita, ya ce, "Umma, ni ba ban fahimci me kike yi ɗin nan ba. Umma, me kike yi? Umma, maza kike bi?"
To sai a kasance da mu gaba a cikin shirin domin jin cikakkiyar tattaunawar da wannan marainiya da aka yi. To.
To bayan labaran duniyar da kuma haka sai mu je wajen fagen rahotanni da BBC ta gano cewa sojojin Myanmar suna tilastawa ɗaruruwan musulmi 'yan kabilar Rohingya shiga aikin soji daga sansanin 'yan gudun hijira inda ake tura su yaƙi da ƙungiyoyin 'yan hamayya masu makamai. Gwamnatin sojin da ta yi juyin mulki shekaru 3 da suka gabata ta hana 'yan Rohingya zama 'yan ƙasa, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana abin da ake musu da neman share su daga duniya. A yanzu kuma gwamnatin ta karkata gare su domin taya ta yaƙin 'yan hamayya yayin da take fuskantar matsi daga ƙungiyoyi da 'yan tawaye na ƙabilu masu makamai. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Gwamnatin sojin ta Myanmar da ita kanta gwamnatin farar hula ta Aung San Suu Kyi da sojojin suka hambara shekara 3 da ta gabata sun hana musulman tsiraru 'yan kabilar Rohingya zama 'yan ƙasa. To amma sakamakon matsi da gwamnatin sojin ke sha a yanzu daga ƙungiyoyin hamayya da ƙabilu masu tawaye, sojojin sun karkata ga musulman da ke sansanonin gudun hijira inda suke tilasta musu shiga aikin soji domin taimakawa gwamnatin sojin, kamar yadda binciken BBC ya gano. Ganawa da BBC ta yi da musulman da dama 'yan Rohingya a jihar Rakhine sun tabbatar da cewa ana ɗaukar su ne kawai a tura su fagen daga tamkar turin je ka mutu domin kare gwamnatin sojin. Shekara 7 baya a 2017, sojojin ƙasar ta Myanmar sun riƙa yi wa musulman abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kisan kiyashi. Wani ɗan ƙabilar ta Rohingya da aka tura fagen daga ya shafe kwana 11 inda aka ji masa rauni, ya yi wa BBC bayani inda ya ce ya ga da dama da aka kashe a fagen dagar. Wasu 'yan Rohingyar kuwa sun shiga ɓuya domin gudun kada a sake tura su fagen daga. Ana fargabar tilasta sanya musulmin 'yan Rohingya aikin soji ka iya taso da faɗan ƙabilanci ko addini da mabiya addinin Buda waɗanda yawanci ke goyon bayan 'yan tawaye da ke yaƙar sojojin na Myanmar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda ake ci gaba da cece kuce tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin Kano ta ce maimakon Ganduje ya riƙa tsoma mata baki cikin salon mulkin ta, kamata ya yi ya mayar da hankali kan yadda zai kare kansa daga tuhume-tuhumen da ake masa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya ce tsohon gwamnan jihar kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na riƙo Abdullahi Umar Ganduje ba shi da bakin magana kan yadda suke tafi da harkokinsu na gwamnati, ganin irin badakalar da suke zargin an tafka a lokacin da yake gwamna a jihar tsawon shekaru 8. Mai magana da yawun gwamnan na Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya ce a tsawon wa'adin mulkin da Ganduje ya karo biyu a Kano, gwamnatinsa cike take da barnatar da dukiyar al'ummar jihar, wanda kuma kamata ya mayar da hankalinsa kan yadda zai kare kansa daga zarge-zargen da ake yi masa shi da iyalinsa na yadda suka gudanar da almundahana da cefanar da dukiyoyin al'ummar jihar. Ga dai ƙarin bayanin da Sunusi Bature Dawakin Tofan ya yi.
Wannan ayyuka da ake yi aiki ne wanda aka yi alkawari tun lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma jawabin karɓar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayu cewa za a yi ƙoƙari a dawo da al'ummar jihar Kano kadarorinsu da dukiyoyinsu da dukkanin kayayyakinsu da wani ko wata ko wasu suka ɗiba ba bisa ka'ida ba. Wannan cika alkawari ne. Mutumin da ya riƙe gwamnatin jihar Kano shekara 8, wanda duk duniya ta ga bidiyon da ya fito ana ba shi kuɗi daloli yana tura a aljihu, wanda wannan cin amanar ƙasa ne. Muna kira ga hukumar EFCC da ta fito da ainihin binciken da ta yi akan wannan bidiyo na dala tun shekara ta 2018 domin al'umma su san shin wai bidiyon nan na gaske ne ko na akasin haka ne.
Ba ganin al'ummar jihar Kano sun fi so su ga an yi aiki maimakon a tsaya ana ta wannan bincike.
To ai maganar da ake yi shine wannan bincike kwamiti aka kafa ƙarƙashin alƙalai manya-manya na jiha da kuma 'yan kwamitin su wanda su je su yi aiki, ba wai gwamnati ce kai tsaye za ta yi ba.
Wannan dai baya rasa nasaba da yadda a makon da ya gabata gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa wasu kwamitoci biyu da za su yi bincike kan ɓarnatar da dukiyar al'umma da rikicin siyasa, musamman ma faɗan daba da aka fuskanta a jihar tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023, da kuma gurfanar da shi da iyalansa a gaban kotu kan zargin almundahana. Sai dai ɓangaren tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje sun mayar da martani cewar Abba Kabir Yusuf ɗin na amfani da hakan ne don ɗauke hankalin al'umma daga kan gazawarsa wajen sauke nauyin da ya rataya a kansa. Edwin Olofu shine sakataren yaɗa labaran shugaban jam'iyyar APC na ƙasa na riƙo kuma tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan gwamnatin da suke take mulki yanzu ba abin da take wa al'ummar jihar Kano. Yau wajen watanni 10 kenan da ake ciki, ba abin a zo a gani da ce a jihar Kano. Shi yasa ta shiga wannan cewa za su binciki shi tsohon gwamna, su ci mar zarafi, su ci mar mutunci da iyalinsa. Sai suka ɗauko wannan, suka hau, suka ɗauko wannan bincike da suke yi. Kuma shi ba ɗan jihar Kano ba ne. In ana mulki daidai, in ba a yi a Kano ba, dole yana da right da zai ce an yi daidai ko ba daidai ba. Ɗan jihar Kano ne.
Idan ana irin wannan dambarwa, a mafi akasarin lokuta a kan talaka take ƙarewa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan matakin gwamnatin ƙasar na maye gurbin zababbin magaddan gari da kantomomi na riƙon ƙwarya waɗanda yawancinsu sojoji ne. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana a kai.
Ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta ƙunshi mayan gundumomi 63 da ƙananan gundumomi 266 da gundumomin birane 52 da na karkara 213 da larduna birane huɗu. A game da wannan sabon naɗi na kantomomi da aka yi, koya jama'a suka ji da shi? Abdu Ɗannaito na ƙungiyar farar hula ta Kodaye reshen jihar Katsina Maraɗi.
Dama mun san sai an rina tun lokacin da aka yi juyin mulki, mutane da dama suna jiran a sauke mairori. In aka yi juyin mulki kuma sai a sauke mairori. Da wannan karan sai aka bar su. Mun zaton ma wani salo ne aka yi dan a rage ma ƙasa nauyi, suke ta da aikin dama aka bar suka tai da shi. Jama'a sun cika faɗi, sun cika magana, aka rusar da su, aka naɗa wasu sabi. Muna da komin 266, yanzu kuma 105 ne aka naɗa. Tun da jimawa an tabgayi wasu komin bai kamata ba a bar su, ana iya a gama komin biyu ko uku a mata matsayi guda, saboda sun ga ba su iya su riƙe kansu. Tsari ne na ƙasa wanda in aka yi shi yana iya gyara abu da yawa. To sai dai mu ba haka muka so ba.
A cikin wannan naɗi na sabbin kantomomi, masu saye da kayan sarki su ne suka fi rinjaye a ciki. To ko yaya 'yan ƙasa suka so a yi wannan naɗi?
Ba sa masu sa kayan sarki ba ne matsalai. Ai ko cikin masu sa kayan sarki akwai waɗanda suka yi ilimi na ta da aikin ƙasa. Akwai su da dama. To su ne muka so a ce an aza ga wurin, saboda kamar misali in ka ɗauki kamar garin Maraɗi, Yamai, Tawa, Zandar, komin ne waɗanda suke da staci nasu na daban. Kenan ya kamata a ce wanda ya san aikin ƙasa, wanda ya administration shine aka kawo aka aza. Saboda mi? Saboda waɗannan in suka tai da kyau komai ya tai daidai, in suka lalace kuma abubuwa da yawa za su lalace. To kamar ire-iren su mun so a ce an kawo ƙwararre wanda ya san aikin hukuma, wanda ya san aikin doka, a aza shi bisa ga waɗannan wurare don saboda a tahi a yi aiki mai kyau. Tunda mu mun san da cewa akwai wani aiki wanda ɗan siyasa ba ya iya shi, amma aka ce ana irin wanga mulki na soji yana iya gyara abu da yawa wanda ɗan siyasa bai iya. Kenan aka aza wanda ya san aiki yana iya gyara abubuwa da dama kafin a koma ga wancan zama na 'yan siyasa.
Ana iya cewa yanzu kamar su an ga da aka aza.
Muna musu fatan Allah sa su yi aikin, amma ka san akwai abu wanda gogagge wanda daman shi ya san aikin, in aka aza shi abin ya haita ya daidai, kamar yadda ake cewa a aza mutumin da ya dace wurin da ya dace. Inda kamar a ce wata karamar komin a kai mai kayan sarki a sa wanda zai sa abu doka abu oda, duk wannan ana iya yi. Da su waɗannan komin da aka yi su kamar na matso da talaka da bariki ne. To in aka ce a matso talaka da bariki, in talaka ne ana ganin mai kayan sarki yana jin tsoron zuwa wurin shi, kaga kenan manufar ba ta yi ba. To shine muke cewa kamar irin waɗannan wurare nan ne muke dibin akwai ɗan gibi kaɗan, kuma na fatan tunda su suna saurare suna jin kukan jama'a, wanga kukan da muke yi Allah ya sa su gyara shi su yi abin wanda ya dace don komai ya tafi daidai.
Yanzu dai babban fatan al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar shine waɗannan sabbin kantomi da aka naɗa da kuma waɗanda za a naɗawa su yi aiki tukuru kamar yadda yake kumshi a cikin takardun tsarin da aka miƙa musu domin su baiwa mara kunya, kuma 'yan ƙasa baki ɗaya su yaba da ayyukan nasu a cikin wannan lokaci na riƙon ƙwarya. Tun dai a shekara ta 2004 ne ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dukufa ka'in da na'in a cikin tsarin baiwa kowane yanki cin gashin kanshi da ake kira decentralization a Faransance. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a jamhuriyar Nijar, haka kuma yake a Najeriya. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa wani binciken BBC ya gano cewa sojojin Myanmar na tilastawa ɗaruruwan musulmi 'yan ƙabilar Rohingya shiga aikin soji.
Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta halaka gwamman 'yan bindiga a jihohin Katsina da Zamfara da Borno a wasu jerin hare-hare da ta kai a baya-bayan nan. Sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. To, karuwar matan da ke shiga kunci da gararin rayuwa bayan an mutu an bar su da marayu abu ne mai tayar da hankali da dungun mazukata cikin wannan zamani, musamman ma a Najeriya. Rashin samun tallafi daga hukumomi da kuma al'umma yakan jefa uwayen marayu cikin ƙangi, baƙin talauci da yunwa, har ma su je su faɗa tarkon fajirai masu neman sai sun kwanta da su kafin su ba su ɗan abin da za su ci ko su ciyar da 'ya'yansu. Dangane da haka ne Madina Dahir Mai Shanu ta tattauna da wata uwar marayu, Jamila Yawo Abdulwahab, da wata mai gidauniyar tallafawa marayu a cikin shirinmu na Mahangar Zamani. CD Madina ta fara ne da tambayar Jamila ko yaya rayuwa ta kasance mata.
Kamar yadda kuka ji, suna na Jamila Ya'u Abdulwahab. Na taso marainiya, an haife ni a garin Maiduguri, mahaifina ya rasu, a nan na taso, sannan ni ce babba a gidanmu, akwai ƙannena guda biyar, dukanmu mata ne. To haka dai aka min aure, ga ƙannena muna nan muna nan haka, ita ma mahaifiyata Allah mata rasuwa. Bayan an min aure ina da yara guda biyu. Ba ni da kowa sai Allah a nan Kano. To ƙannena ma duka mata ne. Kowa ya sani idan aka ce yau mahaifinka ya rasu ko mijinka ya rasu, 'yan uwa, abokanan arziki, abin sai da addu'a. Kowa in dai ba yau an ce kana da shi ba, babu wanda yake bi ta kanka. Ko ka nemi taimako ma, ba za ka ce ba za a taimaka maka, amma an yi ɗaya ba za a ƙara ba. To haka nan ne nake ta rayuwa, ina zaune in faɗi in tashi, na yi sana'a sosai, in nemi wannan in tashi in faɗi da wannan yara duka guda biyar a gabana. To ana nan ana nan abin ya zo ya ci tura, gidan haya yau ka tashi a kore ka nan. To sai wani ya fito ya ce zai aure ni da wannan yaran. To na ƙi, amma sai nuna mun ai ɗa na kowa ne. To ganin ina neman sauƙi a rayuwata a lokacin, dan na riga na galabaita. Ƙarfi na ya ƙare, ina tsoron kan na faɗa wani hali. Ya zo ya aure ni, ya aure ni, ba mu je ko ina ba. Watan mu 4. To ɗawainiya ya ga ba zai iya ba. To a ganin neman sauƙi aka samo Rama. Wannan wata 4 na fito, na zo ni ina fitowa ashe da ciki. Ina fitowa aka shiga lockdown. Allah kada ka maimaita mana irin wannan masifa. Da cikin 'yan biyun nan na sha wahalan da ban taɓa tunani ba, bana fatan wani ma Allah ya maimaita mai ya ga irin wannan wahala. Ga ciki ga yunwa, bani da shi, bani da mai bani. Ƙannena duka mata ne. A lokacin ma biyu ne kaɗai suka samu suka yi aure su ma, kuma suna ba ma tare da su. Haka na yi rainon cikin nan a wahala. Na sha wahala, ban san sau nawa na kwana da yunwa ba.
A lokacin ɗinkin hula kaɗai nake iya yi da cikin nan, har a kwance na yi ɗinkin hula. Wallahi azumi ya kama Ramadan, har na kai azumi sai dai mu karɓi kuɗin sadaka da yara mu sha, ba ma hura wuta. To Allah ya sa na zo na haifi wannan yara 'yan biyu.
Sannu Jamila, sannu. Labarin ki abin tausayi.
Na sha wahala, wahala wacce ba ta iya faɗuwa. Na zo ni ga yara ga biyar ga biyu.
Bakwai kenan.
Bakwai. To mun zo mu faɗi nan a tashi nan gidan haya, mu yi nan mu yi can. Wahala wallahi, yaran nan shekaran ba su shekara ba na yaye su saboda yunwa. Ni da kaina in na tashi da safe jiri ɗauka na yake, shayarwan yara biyu babu abinci. Na ce to kar na je su ba su mutu ba a garin shayar da su ni zan mutu ga wa'annan. Kawai sai na cire su a nono. Haka nan muka zo muna fama dai. Haka nan dai har yanzu muke ta faɗi tashi.
Sannu Jamila, sannu. To Hajiya Fauziya, bari in dawo wurinki, kin ji labarin Jamila abin tausayi. To wani irin taimako kuke baiwa irin waɗannan matan?
To kamar yadda ita ta faɗa a cikin labarin ta cewa in mutum ya taimaka maka sau ɗaya ba zai ƙara taimaka maka ba, to kusan mu ma hakan za mu ce, tunda kin ga mu ƙungiya ce da mu wanda take kallon marayun, ba kuma za a ce kullum zaka sa mutum a gaba kai ta taimakon shi ba, tunda bayan da za ka yi da gobe sai Allah. Yawanci masu badawar in ka taimaka sau ɗaya sau biyu, to wata rana ma ka manta da mutum saboda yawan marayun da suke tattare da mu. A kullum muna iya samun kiran waya sama da 300, kuma in kika duba kusan kaso 250 iyayen marayu ne. Bayan da za mu da su, abin yayi yawa. Kawai kullum abin da muke cewa shine society su rinka kallon su, su wannan marayun wanda suke cikin unguwanni su rinka kallon su. Amma magana ta gaskiya, taimako yanzu yayi karanci, musamman ga su waɗannan iyayen marayu, musamman ga irin da suke da 'ya'ya bakwai, 'ya'ya bakwai mata. Yanzu in kwanan shinkafa kika bata guda ɗaya, kwana nawa zai yi? Nawa ne kwanan shinkafa? In kuɗi kika bata jari 10,000 ko 20,000, kwana nawa za su yi su ƙare?
To Jamila, bari na dawo wurinki. Na san kin ce kin sha wahala, kin yi ɗinkin hula, kin yi abubuwa da dama. Menene babban abin da ya riƙe ki da kika samu kika iya ciyar da yaran nan naki bakwai?
A lokacin abin da ya fara riƙe ni, lokacin da muka koma wani gida haya, sai wata baiwar Allah ta zo a matsayin za ta fara sana'a, ita ma za ta fara yin waina. A lokacin bana mantawa, ita Anti Fauza ita ta bani jarin. To a lokacin sai na je na siyo shinkafa na fara ba wannan matan, idan ta je ta siya sai ta bani kuɗin. To lokacin gaskiya tun daga wannan lokacin da muna zare da matan nan a gidan nan ina wannan sana'a, wannan shinkafan ko ban ajiye ba za mu samu wanda za mu ci. Har kuma za a ba yara kuɗi za su je makaranta, misali dai an samu sauƙin rayuwa. Tun daga sanda aka yi canjin kuɗi shinkafa ta hau hawa. Ka je ka siyo ta je a can farashin bai kai haka ba. To tun daga wannan lokacin da ni da har yanzu sana'a guda ɗaya har yanzu ban samu ba. Sai dai kawai a faɗa na kame kame dai.
A cikin 'yan uwa kin samu waɗanda suka taimaka miki?
Su ma to ina suke? Mutanen Maiduguri ne, kowa ta kan shi yake, wasu duk sun mutu. Gani na kamar yadda na gaya miki dukansu mata ne, har yanzu akwai wanda ba su yi aure ba. To kin gani ina babu, haka muke fama.
To Hajiya Fauziya, a gwamnatance akwai wani abu da ake yi don taimakawa irin waɗannan matan?
To kai tsaye a gwamnatance ba za mu ce akwai takamaimai tsari da ake yi domin taimaka musu ba, sai dai a gwamnatance ana samun sauƙi wani lokaci na tallafawa irin su, misali irin idan kayayyaki sun zo na taimako ga iyayen marayu ko kuma mabukata, ana iya samun wannan abubuwa wanda ake taimaka musu. Ko kuma idan wata magana ta ji kamar gaba mai girma gwamna, wani lokaci kes din in ya zama cewa ya zama kes tunda suna da yawa, an ce idan yawa baya jin mai, in kes din ya je gaban shi akwai wanda ake taimakawa. To yawancin su ba haka suke wannan rayuwa, kayan sa sutura ma ba su da ita, balle ta 'ya'yansu, balle inda za su kwanta. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baiwa Allah sanda muka same ta a wani kango muka same ta, lokacin an kore ta daga gidan haya, gidan haya sun kore ta, ba ta da kuɗin da za ta biya kuɗi, kuma ba wanda zai taimaka mata. Saboda haka wani mutum ya ba su kango suke zaune, kango a buɗe yake lokacin ga sanyi.
Da ita da yaranta bakwai.
Ita da yaranta guda bakwai. A nan gurin muka same ta. To shi ne fa muka ɗauke ta, aka wani ya ƙara ba da ya ba da guri. Ina manta da ita Allah ya sani. Sai in lokacin ta kira ni ta ce mu Anti Fauza ko wata wakiliyar mu ta kira ta ce kin manta da Jamila, to in za mu rabo sai in ce a sa sunanta. Wani lokacin ta kwana biyu ba ta kiran mu, sai ta yi kamar sati bata ci abinci ba. Naka ce ba a ci abinci ba, ana nufin ba wai mutum ba zai ci komai ba. A abinci dai shinkafa ko tuwo wallahi suna iya sati ba su ci ba, sai dai a ci kama kama, a ci awara. Za su samu tafasa sai su a kwaɗa a ci da gishiri. To irin waɗannan abubuwan kama kama dai can can can, amma su ɗora tukunya su ci abinci suna iya kwana 7 ba su samu wannan rayuwar ba.
To bari mu ji labarin da wata marainiya ta ba mu na halin da uwarta ta shiga bayan da mahaifin nasu ya rasu.
Ni marainiya ce, mahaifina ya rasu. Kafin mahaifina ya rasu muna tare gabaki ɗaya a gida da ƙannena, mu bakwai ne a wurinsu. To ni ce ta farko.
Bayan rasuwar mahaifinmu, mahaifiyarmu ita ta ci gaba da kulawa da mu. Ta yi duk wani faɗi tashi na rayuwa. Burinta kawai ta ga ta faranta mana, ta samo mana abin da za mu ci mu sha a ko da yaushe. Kwanci tashi a hankali har Allah ya bani miji na yi aure. Ina da 'ya'ya biyu. Wani abu da yake faruwa wanda ni ban san da shi ba sai daga baya. Mahaifiyata ta shiga cikin halin damuwa sosai. Ta shiga cikin takura sakamakon rashi. Ba ta da sana'ar yi, ba ta da komai, ba ta da wanda zai taimaka mata. Ga yara ƙannena, wannan yau ya kwanta rashin lafiya, gobe wancan ya kwanta, haka abu ya dinga tafiya. Aka zo wani lokaci aka yi ruwan sama cikin damuna, katangar gidanmu ta zube. Abin da ya tsaya mata gabaki ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Sai ta fara zuwa wurin abokan mahaifina tana roƙonsu ko za su taimaka mata don Allah da abin da za ta ciyar da ƙannena. Tashin farko waɗanda ta fara samu, duk wanda ma dai ta yi magana sai nuna mata ita ba wai taimakon ne ba zai yi ba. Amma sai ta ba da kanta tukunna ya yi amfani da ita kafin zai iya taimaka mata. Tun dai ba ta yadda ga ƙannena lokacin wannan ya kama rashin lafiya, wannan ya kama rashin lafiya. Abubuwan duk sai suka yi mata yawa. Har dai ta zo ta rasa ma me za ta yi. Ni ina gidana ban san abin da ke faruwa ba. Kuma ni ma mijina ba shi da ƙarfi. Ba ni da halin ma ko na sani ba ni da halin da zan taimaka mata. Haka ta rinƙa kulawa da su. Abu ya rinƙa tafiya tun bata yadda har ta zo kawai ta yanke shawara duk wanda ya mata wannan tayin to ta gwammace ta bashi kan nata ya amfani da ita in dai zai taimaka mata. Wani lokaci sai na dawo gida da zuma na zo na ɗanyi kwana 2. To da na zo sai na fuskanci halin da ummana take ciki. Na ga da daddare ummana za ta yi wanka, za ta yi kwalliya sosai, za ta fita. In ta fita ba ta dawo ba sai kashe gari. In ta dawo sai a zo a siyo abinci, a ci abinci. Ha, abin sai yake damuna. To ina umma take zuwa? Umma wani sana'a take yi da daddare? Da daddare za ta fita kafin ta dawo da safe mu zo mu ci abinci. Na ce me yake faruwa to? Sai na yanke hukunci bari in yi wa umma magana. Saboda na fuskanci umma na kamar ta fara biye-biyen maza, kamar maza take bi sai ta fita tukunna ta ce ta bi maza. Kafin nan za ta dawo a samu a ci abinci a gida. Na zauna ne kuka ne kuka na rasa ma me zan yi. Sai nake muka zauna da ita. Ya ce umma ni fa ban fahimci me kike yi ɗin nan ba. Umma ban san amfanin wannan abin da kike yi ba sai kin fita kin dawo umma me kike yi? Umma maza kike bi. Ta ce min ba yadda za ta yi. Duk wanda ta je wurin shi ya taimaka mata sai ya ce sai ya yi amfani da ita tukunna kafin sai ya taimaka mata. Ya nake so ta yi da rayuwarta ga 'ya'ya, ga gida yana zuba, ga babu ƙofa. Na ce to umma lalle sai kin yi haka. Ta ce ba ta da yadda za ta yi. Ba ta da sana'a, ba ta da jari, ba ta da komai. Ya za ta yi? Sai na ce yanzu umma wannan halin da kika ɗauka kike yi. 'Yan unguwa suka san kina yi. Ƙannena wani irin fuska kike so a kalle su da shi a cikin unguwa? Baya da haka mijina da nake aure umma idan ya ji labarin kina wannan abun wani irin cin mutunci zan fuskanta a auren shi, da wani ido zai kalle ki, ni kaina da nake auren shi da wani ido zai dinga kallo na. Na ce don Allah umma ki yi haƙuri ki daina yi saboda ba shi da kyau. Sabon Allah ne kuma mutuncin ki yana zubewa unguwa. Ƙannena kowa zai dinga yi musu kallo wani iri a cikin unguwa don Allah umma ki daina. Umma ta ce wai ba ta da jari, ba ta da sana'a ya nake so ta yi. To da haka ne sai na nemo mata taimako nake ta faman a ƙarshe dai sai na yanke hukunci. Gara in shiga kafafen sada zumunta nema umma na taimako ko za ta samu jari ko za a samu waɗanda za su taimaka mata da abin da za ta dinga yin sana'a da shi da kuma a ɗauke mata nauyin waɗannan ƙannen nawa da suke wurinta su tafi makaranta domin a samu a daƙile wannan abin da umma na take yi.
Na san dai ummana ba a san ranta ta shiga cikin wannan yanayin ba. Tana yin wannan abu ne kawai don saboda ya zame mata dole. Don Allah ina kira da mutane, ina kira ga mutane don Allah. A dinga kulawa da marayu, a daina barin marayu suna wulaƙanta. A daina barin iyaye waɗanda aka mutu aka bar su da 'ya'ya a wurinsu suna shiga halin tashin hankali. Suna shiga halin da ba nasu ba, suna aron wani hali suna ɗorawa a rayuwarsu. Don Allah, don Annabi a dinga kulawa.
To da fatan Allah ya yi wa dukkan ɗaukacin wanda yake cikin wani hali mafita. Wata marainiya kenan kuka saurara da mahaifiyarta ta faɗa cikin wata baƙuwar rayuwa domin ta ciyar da 'ya'yanta bayan mutuwar miji. A cikin shirinmu na Mahangar Zamani da Madina Ɗahiru Mai Shanu ta gabatar. Kuna kuma iya kallon cikakkiyar wannan hira a shafinmu na BBC Hausa YouTube. To masu mu za kuma ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa maku a shafin namu, inda yanzu haka babban labarin da ke kan shafin namu shine cece kuce ya kaure tsakanin gwamnatin jihar Kano da Ganduje. Kuma kan wannan labari mun samu wasu daga cikin saƙonnin masu sauraron mu da kuka aiko, inda Sha'aibu Sale ya ce ka mai da hankali wajen yi wa al'ummar jihar Kano aiki, kada a ɓata lokaci domin kowace gauta ja ce. Shi kuwa Abubakar Imam Adam cewa wannan ba zai haifar wa da gwamnati ɗa mai ido ba domin ɓata lokaci za ku yi kawai wajen shirme. Duk gwamnatin da ta ce za ta bi ta da ƙulli, to wallahi ba za ta yi wa jama'ar ta komai ba. Shi kuma lokacin zaɓe kamar gobe ne, za mu kayar da ku idan ba ku yi mana komai ba insha Allahu. To ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Sunana Rabi'atu Kabir Runka nake sallama da ku daga sashen Hausa na BBC.